La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Auta ta wallafa. Bayan na da sallah na ɗaga hannu na dinga jero addu'o'i iri-iri, kuma duka akan Allah ya hana wa MD ganin kyawun wasu mata ballantana su shiga ransa. Allah ya sa duka matan duniya fuskokinsu su koma na jakuna a cikin idanuwansa. Tun ina addu'ar cikin karsashi har na koma yi wa kaina dariya saboda zakewar da na yi wurin toshe wa sauran mata daraja duk dan kada ya ga wata ya ce yana so a cikinsu bayan ni. Sannan na gyara zamana da kyau, na ci kazata, ina ce ina limshe idanu, na kura da Hollandia, na je na baje a ƙasan sallayar ina mai da numfashin ƙoshi. Mintuna tsakani barci awon gaba da ni cikin yanayi mai daɗi saboda mafarkansa da na dinga yi kala-kala, kuma dukkaninsu muna faranta wa juna. Da safen tashi cikin kuzari na, a raina na ce kaza duniya ce. Su Ummu Salma ma bayan inna ta ba su na ƙara musu, sannan na saka sauran drinks ɗin a fridge. Na fara gyara gidan saboda Firdaus ta ce tun da safe za mu je don a yi komai da wuri a gama mu dawo cikin lokaci. Karfe 10:30 a ƙofar gidan Humkam gidan kamshi ta yi mana, macen da ko a gidan masu gyaran mata kayanta sun fita daban. Tarba ta mutunci muka samu a wurinta cikin sakin fuska tamkar mun saba da juna. Don ita ma Firdaus ta ce min labarin da ta ji a bakin wata makwabciyarta, ta ci burin zuwa Allah bai nufa ba, sai ga dalili na ya sa mun zo, saboda ko adireshin ta wurin makwabciyarta ta samu, sai gashi mun same ta fiye da yadda muka yi tsammani. Ɗakin gyaran amare ta kai mu, babu ɓata lokaci ta fara aikin ta cikin ƙwarewa. Don mun yi sa'a ba mu tar da jira sosai ba, ita da kanta ta gyara ni na dawo tamkar wata tarwaɗa saboda tsabar kyau, domin fatar jikina har wani santsi take yi tare da sheƙi, kuma haske na ya ƙara fitowa. Fuskata ta yi luwai, ni kaina da na kalli kaina a madubi sai na jinjina wa matar nan. Firdausu da sauran mutanen da ke zaune a wurin sai zuzuta ni suke yi, nan take na fara jin kaina yana kumbura. A raina na ce, MD ka shiga uku, sai ka san ni kake yi wa gori. Hotuna Firdausu ta yi min sannan ta ce wa mai gyaran jikin ta haɗa min kayan mata. Babu ɓata lokaci ta ja mu zuwa wani ɗaki wanda babu komai a cikinsa face kayan gyaran mata kala-kala, kowanne a mahallinsa cikin kwalabansu, mai ɗauke da tambarin sunanta da abubuwan da ke ciki, har ma da lambar wayarta a jiki. Sosai abin ya burge ni, kuma jikina ya bani tabbas na zo gidan ƙare kukanki bora a wurin miji, domin kaya ne original waɗanda ko a fuska za a tabbatar da kwalitin su. Zama muka yi ta fito da su ɗaya bayan ɗaya tana yi mana bayani dalla-dalla ta yadda za mu yi sauran haddacewa kuma mu yi yanda ake buƙata. Sai da ta gama bayani tsaf Firdaus ta fara tsallan murna sannan ta ce masha Allah, to yanzu dai ki haɗa mana kowanne. Sannan ki daɗa yi mana bayani gudun mantuwa. Sai dai kuma ina so ki yi mana ƙarin bayani akan shan magungunan gari don na ji wasu suna faɗin cewa yana toshe hanji. Murmushi mai gyaran ta yi sannan ta ce amfanin shan maganin daka yana saukar da ni'ima sosai kuma yana daɗewa a jikin mace. Sannan babu wata matsala matuƙar maganin da zaki sha kin bi shi akan tsari. Firdaus ta sake cewa masha Allah, duk ki haɗa mana duka sannan ki total ɗin kuɗin ki mu ji nawa za su kama. Saboda ina so ƙawata ta kama oganta ta yanda duk sanda ya motsa sai ya kira sunanta. Duka na kai mata muka sanya dariya gaba ɗaya sannan na yi tagumi zuciyata cike da tunanin sunan wanda na ji ta ambata wanda aka alakanta shi da kishiya, saboda har ga Allah bana fatan na cutar da matarsa. Hakan yasa na sauke ajiyar zuciya na ce da ita, wannan maganin da na jikin ce ɓata kishiya kada a saka shi saboda bana son na yi abin da Allah zai tambaye ni. Dariya ta yi mai sauti sannan ta ce, ai kamar yadda kike shan maganin gyaran jikinki haka shi ma yake, kawai dai sunansa ne a haka saboda matuƙar kika yi amfani da shi ba zai taɓa jin ki daidai da kowa ba. Kuma abu ne a zahiri, macen da ke gyaran jikinta ba a haɗa ta da 'yar ba ruwana a karɓa abin da aka samu, amma idan har zuciyarki bata aminta da shi ba to kawai ki bar shi. Da Allah share ta saka mana duk muna so. Har Firdaus ta aiko min bayan ta gama faɗar maganar. A leda aka sanya mana kayan sannan aka yi lissafi. Kuɗi suka kama ₦57,000 har da na gyaran jiki. Ta ce ta yafe mana canjin da ke sama, sannan ta haɗo mana turaren wuta mai shegen daɗi wanda ko da muka shiga gidan ƙamshinsa ya kwanta min a rai. A gabanmu ta zuba cicciɓin a robobi wanda ta sauke shi a lokacin da zafinsa har tururin ƙamshi yake yi. Godiya muka yi mata bayan ta kawo mana abinci muka ci, sannan muka yi sallama da ita. Da ƙudurin idan muka ji daɗin kayan kuma suka yi aiki yanda ake so za mu dawo.
Niqab na saka saboda karewar rigimamman ogana mutuncin aurensa, domin ni kaina ina ji masa haushin wani ya ga yanda na ƙara zama, tunda har na san baya so. Misalin ƙarfe 5:15 na yammaci muka koma gida tare da tsabar kayana a leda. Firdaus ta baje wa Inna kayan duka, tana yi mata bayanin yadda suke filla-filla. Inna sai jinjina kai take yi cike da jin daɗi, ta yi ta zuba wa Firdausu godiya da sanya albarka. Ita ko ta samu abin da take so har da zakewar cewa Inna ta sanya min ido na yi komai a yanda aka ce, har da roƙon dan Allah kada ta ɗaga min ƙafa sai na yi komai yanda ya dace. Ajiyar zuciya na sauke bayan tafiyarta, saboda wani sabon tunanin da ya zo min a lokacin da maman Taufik take hidimar ire-iren kayan mata, ni kuma ina mata kallar maran abin yi saboda ganin babu ruwana da irin wannan sabgar saboda halin Muktar. Amma gashi yanzu tun kafin na shiga daga ciki na fara zama 'yar mai ganye. Abin da na faɗa kenan cikin karyayyar muryar da babu ɓata lokaci hawaye ya cika min ido, saboda tsabar tsautsayin kaddar ta ruguje mata farin cikin gidan aure. A raina kuma na ci alwashin nemo ta, duk da ban san ta ina zan dosa ba, balle na gwada sa'ata ko za a dace. Daren ranar muna chat da Firdausi, tace da ni Hunkum ta kira ta a waya ta ce mu zo akwai wani maganin idan muna so, wai ta manta da shi ne tun farko da ta haɗa mana da shi a cikin kayanmu. A cewar ta yana dawo da budurcin budurwa da kaddara ta sa ta rasa budurcinta, haka ma matar aure yana mayar da ita tamkar sabuwar budurwa muddin ta yi amfani da shi. Shiru na yi mata kafin na yi mata reply da cewa ni fa kada ku je ku janyo a kashe ni fa, na fara jin tsoron waɗannan kayan da kuke ƙoƙarin ɗora min a halaka na a banza. Dariya Firdaus ta dinga yi tana turo min stickers da emoji tamkar wata zautacciya. Sannan ta bani amsa da cewa lafiyar ki muke nemar miki hajiya. Nace oh, yanzu bani da lafiya ko? Ina ko kika ganta? Ai shekara 4 ba wasa ba ne. Nace abin gori ne ko? Tace eh, idan kin ji haushi kirama kema. Daga haka muka ci gaba da kwasar juna. Kafin MD ya kira ni a waya na kashe datar na gyara kwanciyata. Hira muka sha da shi sosai har yana cewa na ɗaukar masa hotona a yanda nake na turo masa. Amma ƙememe na ƙi saboda ba na so ya ganni sai ranar da za a kai masa ni. Gudun ya ƙara janyo rigimar da za mu hau sama da shi mu faɗo ƙasa. Akan alwashin da na ci na sai an kai ni ko zan bari ya same ni a yadda yake so. Bayan kwanaki 2 hidima sai kan kama take yi domin ya hana a yi kowane irin taro a bikin sai na ranar tariya. Ni ma ban tsara kowane biki ba, ko da bai hana ba ni ma ba da niyyar yin komai. Ana saura kwana 3 kawu Sale ya darzo min kayan ɗaki na ji da kwatance. Domin tsofaffin kayana aka sayar, aka haɗa kuɗin da waɗanda Baba Ali ya turo aka yi min kayan fitar kunya. Kasancewar ranar Juma'a ne tariyar, ran Laraba aka je aka yi min jere a gidan MD, ɓangaren da ya keɓe min ne kaɗai ba tare da matarsa ba. Dama can gidan sashe biyu ne, kowa yana da sama da ƙasa, hakan yasa sashen ta daban nawa daban, kuma a cikin kowanne sashe akwai ɗakinsa a ciki. Lokacin da su Firdausu suka dawo suka sanar da ni sun tarar da matar MD a gidan, ita da ƙawayenta sai habaici suke sakar musu a lokacin da suka je su gaida su. Saboda tsabar sun raina mutane, waƙoƙin habaici suka dinga saki cikin spika mai ƙara. Gaba ɗaya suka cika gidan da kiɗa, suna ta rawa da ihu tamkar ana wani ɗan ƙaramin fati. A ƙoƙarinsu na son nuna abin bai dame su ba. Wasu daga cikin 'yan uwana sun so tanka su, Inna Kulu ta hana su da abin ya zama fitina a tsakaninsu. To alhamdulillah, kalmar da nake ta faɗa kenan a raina, saboda ni kaina ba na so a biye musu. Mu taru mu zama ɗaya tare da su, saboda na san zafin kishi da kishiya, duk da bana tare da Muktar irin tarayyar miji da mata, amma na ji ciwo sosai lokacin da zai auri Barira. Don haka dole ne na yi wa Fatima uzuri, saboda kishi masifa ne kuma bala'i ne mai zaman kansa. Matuƙar ba a sanya dutse an danne zuciya ba. Daren ranar na sha kuka ba kaɗan ba, saboda ganin da gaske Umma ba za ta dawo a yi komai da ita ba. Na kira ta a waya aka dace ta ɗauka. Ina kuka na ce da ita don girman Allah ta yafe min dukkan abin da na yi mata. Amma Kanzil bata ce da ni ba. Da na matsa mata da kukan ma katse kiran ta yi ta bar ni da waya riƙe a hannu ina ta faman kuka. Har raina a lokacin bana farin ciki da barin gidan kawo, matuƙar bata yafe min ta saka wa auren albarka ba. Gashi shi kuma ya rantse ko bai sani ba idan na je wurinta bai yafe min ba. Haka na ci kuka na kamar zan shiɗe saboda bana so na kunyata shi na je wurin ummata, gudun ya zargi kamar bai isa da ni ba, kuma zai ga kamar na watsa masa ƙasa a ido na nuna masa uwata ta fi shi. Lallen da aka yi wuni sukutum ana yin sa na kalla ya yi ja sosai saboda ya sha muhallabiya, sannan zanen bakin lallen da aka zana min ya ƙara ƙawata adon lallen sosai. Kukan da nake yi ne ya ƙaru saboda ganin da gaske ne amarya ce, amma zan tafi gidan miji ba da son zuciyar umma na ba, domin ko kitson da ke kaina ya yi kyau masha Allah. Duk da cewa da gashi na aka yi kitson, amma ya sauko min har gadon bayana.
Gashi siri-siri tamkar an yi tsaga da allura. Ban san kitson yayi ƙananu, amma Firdaus ta ce dole shi za a yi min ko ina so ko bana so. Cikin sanyin jiki na sulale kan gadon na kwanta ina zuƙe majinar kukana. Wayata da ke saman ruwan ciki na ta fara ƙara. Ƙirjina ne ya buga saboda zaton ko umma ta ce ta biyo ni. Sai ga sunan MD na gani. Cikin sauri na ɗauka tare da saita muryata gudun kar ya gano kukan da nake yi. Bai jira cewa ta ba ya fara magana da cewa gani kan gadon amaryata sai juyi nake yi. Murmushin yaƙe kawai na yi kamar yana gani na, sannan na ce ina taya kamar na ango mijin amarya. Ya ce please, menene ya taɓa muryar ki ne? Na ji ta sauya gaba ɗaya kamar kin yi kuka. Na ce masa kaina ke ciwo. Na faɗa ina rintse ido na tare da dafe kan nawa da hannuna. Ya ce wannan punishment ɗin fa yayi yawa, an kama ƙafarki an yi miki lalle, kuma kanki ma ba a bar shi ba sai da aka tsoke shi da kitso. Ni ma aka hana ni watayawa tsawon wani zar, sannan kuma ke ma gashi an saka miki ciwon kai. Ke ni fa ko a kwalkwabo kika zo min zan karɓa, domin ba lalle da kitson nake son gani ba. Akan me zaki wahalar da kanki a kansu? Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi kafin na ce amarya ba ta cika sai da kitso da lalle fa. So kake na zo a yanda nake, tsufan da nake da shi ya ƙara fitowa? Tsufa kuma? Tambayar da yayi min kenan cikin wata murya. Ni ma na amsa masa kai tsaye da cewa eh, ko kai baka hango shi ba. Cap ɗijan, to ko jaririya sabuwar haihuwa ba za ta fi ki yarinta a wurina ba, kuma ki ɗauka ko da kin fi sarauniyar Ingila tsufa, a haka nake son ki, kuma a haka zan ta yi miki kallon sabuwar ƙyanƙyasa. Saboda ke ɗin dai ke nake so, tsufanki da yarintarki duka ba su ne a gabana ba, Zaitunar dai da kika sani ita ɗin nake so ba komai ba. Don haka idan ciwon kan ya matsa miki, ki sa a kunce kitson nan, ki zo min da gashinki a haka. Ni zan miki irin wanda ba zai saka miki ciwo ba. Na ce, oh, dama ka iya kitso shine ban sani ba. Na ƙare maganar ina ƙumshe dariyata. Cikin sigar barkwanci ya ce, yo kitso ai ba wani wuya ne da shi ba. Da an tsaga sai a sarƙe gashin wuri ɗaya, a murɗe su su haɗe da junansu. Shikenan fa an kammala. To menene a ciki da ba zan iya kalmashe miki gashin ba? Na ce, ni dai bana son kitson ɗan koyo. Daga haka muka ci gaba da hira cikin raha. Tun ina haɗe rai har zuciyata ta washe na saki jikina muka sha hirar mu. Ya saka ni sai da na tura masa hoton lallen da kitson ya gani. Na lalubo wayata na tura masa hoton da aka yi min a lokacin da aka gama yi min. Shi mai faɗin a zo masa haka nan ya dawo yabawa har da santin bai taɓa ganin kitso da lallen da suke da kyau irin nawa ba. Cikin nishaɗi na yi barci saɓanin damuwar da nake ciki wacce ke damun zuciyata. Ranar Alhamis gida ya cika da danginmu na birnin Kebbi tsakanin matan Baba Ali, surukansa mata, 'ya'ya da jikokin gidan, tare da wasu daga cikin gidajen da muka fito zuri'a ɗaya da su. Gida ya runtume da dafe-dafe, idan aka sauke wannan tukunyar sai a ɗora waccan, domin Baba Ali da buhun shinkafa biyu ya turo bayan kuɗin cefane. Gudun a ɗora wa kawu lalura shi kaɗai, saboda har fente gidan ya yi da sabon fenti lungu da saƙo har ƙofar gida. Ɗakin Umma ma sai da aka fente shi da fenti mai two color. Gida ya dawo masha Allah. Dan dama can kullum cikin gyara shi yake yi. Abu kaɗan zai lalace ya nemo masu gyara a gyara. Hakan yasa koyaushe yake komawa gidan zamani, saɓanin sanin da aka yi wa gidan a wasu shekarun baya. Ranar Juma'a tun da safe gidan kawu ya fara ɗaukar baƙin 'yan uwa na nesa da na kusa. Mutane sai son barka suke yi da ganin yadda na murje na yi kyau. Takanas aka nemo mai kwalliya ta fente min fuska, sannan ta shirya ni shiri irin na amare masu sabon aure. Tamkar ba ni Zaituna uwarsu Ummu Salma Iman da marigayen yaro na Haidar ba, saboda kyawun da na yi da kalar jikina tsantsan, domin ga wanda bai san ni ba kai tsaye zai rantse da Allah ni dan budurwa ce ba tsohon hannu ba, saboda kayan matan da na yi amfani da su sun ƙara ciko da jikina na yi bulbul. Dama can a cike nake, gidan mu kutare ne ya lalata ni. Don haka da na ji gyara komai ya dawo masha Allah. Hotuna Sajida ta dinga yi min tare da bidiyon da ake yi wa amare wanda ake ɗauko su tun daga kan ƙafafuwansu zuwa saman fuskarsu, sai murmushi nake yi. Fuska ta a washe saboda tsokanar da wasu abokanan wasa ta suke yi min. Wannan biki ya ƙayatar sosai duk da kawu ya hana a ɗauko masu DJ, kiɗan ƙwarya ne kaɗai aka yi, inda aka baje a tsakar gidan mutane suna ta cashewa da rawa ɗaya bayan ɗaya gwanin burgewa. Ni ma aka sanya ni a tsakiyar filin ina ɗan rausayawa ana min leƙin kuɗi. Masu hotuna da bidiyo suna ta aikin su saboda mai hoto MD ya turo mana takanas. Duk juyin da na yi sai dai na ga hasken flasha akan fuskata. Dangi 'yan uwa da abokan arziki suna ta ɗaukin a yi musu hoto tare da ni saboda tsabar farin jinin da nake da shi irin na amare. Ballantana ni da na zamto tamkar wata a cikin taurari. Dan ko kaya na sauya ya kai kala 4 zuwa 5 duk da bana son sauye-sauye, amma Firdausu da Sajida sai sun takura ni na canza. Amina dai dariya ce tata saboda ita akwai ɗan nauyi tsakanina da ita.
Duk da ina jin ta wani ɓangaren a cikin ahalina. 'Yan wurin aikinmu ma da suka zo ita ce ta yi hidimar su har aka watse taron. Gida ya koma daga mu sai tsirarin da suka nace sai an kai amarya da su. Ni dai iyakaci na kallon kowa da marmashi, saboda duk wata bajinta da karamci babu irin wacce ba a nuna min ba a lokacin bikin. Tsakanina da kowa sai godiya da fatan alkhairin gamawa da duniya lafiya. Karfe 8:30 na dare motocin ɗaukar amarya suka yi layi a ƙofar gidan Kawu Sale, domin a yanda na ji labari motar ta kai 20 jere da juna, wata bayan wata har zuwa bakin titin da za a saki hanya a shigo kwanar gidan Kawu. Ni kuma a lokacin Firdausi ta saka ni yin wani sabon kukan, duk kwalliyar da aka yi min na wanke ta tas. Na fito a asalin zaituna ta ba mai aron fuskar fentin hoda ba. Na yi sabuwar shiga cikin wani rantsatsen leshi fari tas wanda ya ci adon golden color. Ɗinkin riga bubu ne da zani single. Na soke rigar a cikin zanin, na ɗora zani a saman rigar. Na tsuke shafaffen ciki na. Turare Sajida ta bi ni da shi ta ko'ina sai da aka feshe da turaruka masu sanyin ƙamshi. Sannan Inna Kulu ta saka ni ɗakin Kawu, ta bani wani haɗi a kwalba, ta ce da ɗiba na matsa a jikina. Na yi ko kamar yadda ta umarce ni. Sannan ta ce na adana shi a wuri mai kyau saboda ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba. Yar dariya na yi mata sannan na yi godiya muka fito. Zuciyata cike da tunanin kayan matan da na loda wa kaina, waɗanda ni da kaina sun fara damuna a jiki. Saboda a cikin kwanakin nan duka sun saka ina jin su a jikina. Wata goggona a cikin danginmu na birnin Kebbi ce ta riƙe ni muka fito ƙofar gida bayan an gama yi min nasiha kamar yadda ake yi wa sauran amare a al'adance. Wata tsadaddiyar mota aka sanya ni ciki. Firdausa a mazaunin gaba, Inna Kulu da gwaggon tawa suka sanya ni a tsakiya a mazaunin baya. A hankali aka fara tafiya har aka fito kwanar su Kawu, sannan aka hau kan titin Bafarawa Estate, bi da bi ana tafiya slow motion. Kafin a kama manyan titina aka dinga shirara gudu ana ta oda irin ta 'yan ɗauko amarya. Tafiya tiryan-tiryan sai ga mu a Yawur Flat. A hankali aka gangara kan wani dogon titi da zai kai mutum har ƙofar gidan MD. Jiniyar da ake yi tun da aka doshi gidan ta sa na ji jikina ya fara rawa. Haka kawai na tsinci kaina da faɗuwar gaban da ban san ko na menene ba, amma tabbas tsoron haɗuwata da MD ya yi tasirin saka ni bugun zuciya. Domin ƙarshen tuka-tuka tik yau dai babu mai kwatata a hannunsa sai dai Allah. Nan take na ji kuka ya zo min wanda na yi namijin ƙoƙarin shanyewa kafin mu fito gida. Guda aka fara yi wata bayan wata har aka fito da ni daga motar muka nufi bakin gate ɗin gidan da aka wangale mana duka. Wanda tunanina ya bani don mu ji daɗin ɗoruwa ne cikin harabar gidan ba tare da an yi ta turereniya ba. Sautin kiɗan da muka fara jin yana tashi tun lokacin da muka doshi hanyar shiga cikin gidan ya sa na ji zuciyata ta tsinke da yawa, domin labarin da Firdaus ta bani na tuna wanda ta ce sun cika gida da kiɗa har an so a yi faɗa Inna ta hana. Allah ga mu gare ka. Abin da na farta kenan muna ci gaba da tafiya saboda jikina gaba ɗaya yayi sanyi kalau. Zuciyata ta shiga tunanin ta yanda zan hana kowa nawa zuwa inda suke, gudun rigima ta tashi ko wani tashin hankali ya barke a sanadin haka. Cikin azama na yi hanzarin riko hannun Inna Kulu, magana na fara yi mata ƙasa-ƙasa ina cewa don Allah Inna ki hana a kai ni wurinta saboda bana so garin gyaran doro a karya wuya. Kuma ki ce don Allah a daina godar nan da ake yi. Cikin sauri ta ɗaga kanta alamun gamsuwa, ta janyo mayafin goggona ta sanar da ita kada a kai ni wurin uwar gidan. Babu musu ko ta amince, kuma ta buɗe murya cikin sauti ta ce don Allah masu guda su daina. Sai aka yi tsit, sannan muka shiga babban falon gidan, inda muka hango ƙawayen Fatima suna ta casu a tsakar falon. Ta gefen falon aka raba da ni muka haye sama ba tare da an yi abin da ake yi na al'ada ba, wato ba da amanar amarya ga uwar gidanta. Har raina na yi farin ciki da hakan domin da muguwar rawa gwammakin tashi. Saboda ni kaina da a lokacin da aka kawo min Barira an tambayi ra'ayina da na ce a wuce da ita ɗakin ta kawai saboda zafi da raɗaɗin da na ji tun daga lokacin da ake guda za a shigo da ita har zuwa lokacin da na yi mata kyautar kuɗi na kai ta ɗakinta da kaina. Saboda kishi gaskiya ne kuma wajibi ne ya fito duk yadda aka yi ƙoƙarin ɓoye shi kuwa. Da sallama na shiga falo na kamar yadda Inna Kulu ta ce na yi, kuma na shiga da ƙafar dama. Wani sanyi da ƙamshi mai daɗi ne ya daki hanci na tare da wani siririn daɗin da ya ziyarci zuciyata. Ba tsayar da ni a falon ba, ƙuryar ɗaki na aka kai ni, baki na ɗauke da addu'o'in tsari da na kariya iri-iri, sannan na zauna bakin gadona da bismillah cikin zuciyata. Inna Kulu da gwaggona suka saka ni a gaba da nasihohi wanda jikina ya ƙara mutuwa. Zuciyata ta karye sosai na shiga sharɓar kuka, Firdaus tana ta rarrashi na. Mutane suna ta shigowa ɗakin suna min addu'ar zaman lafiya.
Ina ta amsawa da kan leɓunan bakina saboda ba zan iya magana mai ƙarfi ba a lokacin, domin abu uku ne ya riƙe min zuciyata: fitar sayin na gidan ba tare da an yi faɗa ba, da tunanin fushin da Umma take yi da ni har na zo gidan miji ba tare ta yafe min ba, sannan da kalar baje kolin da MD zai yi a wannan rana. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina,